Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad kike na ku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda ta baka dama ka dawo da dukkan wani abu da kai deleting ko in ce ka goge shi a cikin wayarka. Hoto ne ko kuma bidiyo. So dama za ga wani lokacin kana amfani da wayarka, to bayan ka gama amfani da wayar taka za ka kai deleting ɗin wani hoto ko kuma bidiyo, kuma daga baya kana buƙatar wannan hoton ko bidiyon ya dawo. Duk da dai akwai wani application wanda zaka amfani da shi, misali in case zaka sa shi a wayar tun kafin ka goge wannan hoton ko bidiyon. To amma akwai waɗanda ba su amfani da wannan application ɗin. Shi wannan application ɗin zai baka dama ko da ace baka yi amfani da application ɗin da zai rinƙa riƙe ma duk wani abu da kai deleting ba kafin ya ɓace gaba ɗaya cikin wayar taka, zaka iya shiga cikin application ɗin ka dawo da dukkan waɗannan abubuwan da kai deleting. To shi wannan ko da ace ma ka yi wa wayarka restore, ka goge komai a cikin wayarka, to shi wannan application ɗin zai taimaka ma ya dawo ma da dukkan wani abu da kai deleting ko da ace abin ya daɗe. Da zarar ma misali ka shiga cikin application ɗin kana so ka dawo da waɗannan hotunan ko bidiyon, zai baka wani hoton ma ka manta da shi baki ɗaya, amma za ga wannan hoton ya dawo ko kuma wannan bidiyon. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, saboda akwai waɗanda suke ta yawan tambaya ta wani lokacin za ga mutum ya yi amfani da wani social media ko wani application haka, to kuma ya yi screenshot ɗin wani pin ko kuma code mai matuƙar amfani. Da ƙarshe zai ga wannan abin ya ɓace kuma yana so ya amfani da shi ko kuma yana so ya amfani da wannan application ɗin kuma wannan website. To in ka yi amfani da wannan application ɗin za ka dawo da dukkan wani abu da kai deleting ko da ace ya daɗe ka manta da lokacin da ka yi amfani da wannan wayar taka ko kuma wannan application ɗin ko kuma website. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko zan ajiye muku link ɗin application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun za ku ga na ce ga link ɗin application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, sai ka taɓa kan wani application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application kamar da kuke gani haka, zai fara nuno ma yadda aka amfani da application ɗin. To abin da aka fara yi shine zaka taɓa wannan button ɗin, zaka start basic photo search ɗin nan, sai ka taɓa gurin haka. Bayan nan zai nuno ma nan, sai ka taɓa alama haka. Bayan ka taɓa alama again, zai ƙara nuno ma haka. Za ka yana dawo ma da dukkan wani abu da kai deleting ko da a ce wannan abin ya daɗe. Abin da aka yi, kar ka gaggawa danna ko ina, ka ba a hankali. Za ga anan ƙasa yana scanning, yana dawo ma da abubuwa. To sai ka jira zai dawo ma da dukkan wani abu da kai deleting, wani abu ma ka riga ka manta. Sai ka ba a hankali ka jira ya sai ya gama. Za ga yana scanning, sai ka jira sai ya gama wannan scanning ɗin, sannan kuma ya nuna ma kan cewa ya gama. Yana gama shi ne ga dukkan waɗansu abubuwa da kai deleting ka ma manta da su baki. Kamar da kuke gani, wannan wayar sabuwa ce ma baki ɗaya, babu komai a cikinta, amma kuma za ga sun nuna yana nuna min waɗansu hotuna, saboda tun asali akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a ce na yi amfani da su kuma na riga na yi amfani da su na deleting ɗinsu, shi yasa ke dawo min da shi. Kamar da kuke gani, gashi na nuno min ya riga ya gama wannan scanning. A nan kawai bayan nuno ma sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, kamar da kuke gani, idan kana so ka yi saving ɗin hoton a cikin wayarka, zaka iya zaɓar hoto guda ɗaya ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa recover ɗin nan. Idan kuma deleting ne za ka yi baki ɗaya, za ka clear up. To amma kuma idan marking ɗin duka hotunan za ka kana so ka dawo da su, a nan za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a can sama ɓangaren hannun daman ka, to sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ga select all ɗin nan, sai ka taɓa select. Bayan ka taɓa select all, sai ka taɓa recover ɗin. Bayan ka taɓa recover, sai ka taɓa na farkon nan. Idan kuma save ɗin za ka yi akan wayar, za ka save the file to custom location on your device ɗin nan, sai ka taɓa na biyun nan. In kuma sharing za ka yi directly kawai, sai ka taɓa na farko. A nan sai ka zaɓa folder da ke so ka yi saving ɗinsa. Misali kawai za ka iya zaɓa folder. Bayan ka zaɓa folder, sai ka taɓa select ɗin nan. Bayan ka taɓa select, za ka yana saving file ɗin nan, sai ka jira zai gama saving. Bayan nan kamar da kuke gani, shikenan ya zai nuno maka shikenan ya riga saving ɗin waɗannan hotunan da ya dawo ma da shi. Bayan nan sai ka taɓa no thanks ɗin nan, shikenan ka riga ka dawo da dukkan waɗannan hotunan. Da zarar ka shiga cikin wayarka, ga waɗannan abubuwan sun yi saving akan wayarka. To nan misali ko da ce akwai hotuna da bidiyo, dukkan su a nan zai fito ma da su, zaka iya koma da su asalin kan wayarka baki ɗaya ka amfani da su. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Yana gama shi kenan ya riga ya saving ɗin waɗannan abubuwan a cikin wayarka baki ɗaya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.